Sana'ar kiwon kaji a ƙasar Hausa sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi wanda Hausa akan kiyata kaji domin magance 'yan ƙananan buƙatunsu na yau da kullum. Shigowar kajin Turawa sai sana'ar kiwon kaji ta sauya sabon salo a cikin kyakkyawan tanadi da fasahar zamani da ta kasance ga masu kiwon kaji don samun ƙwai da masu kiwon kaji don samun nama. Abin da ya zama dalilin na nemi jin ta bakin Dr. Aminu Abdullahi Tambuwal, malami a sashen tsangayar aikin gona da kiwo da ke Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, kan me ake kira kiwon kaji da fa'idarsa, wanda ya soma da cewa.
Kiwon kaji na da ma'anar cewa irin kulawar da ake ba kajin ɗaya ba, dukan tsuntsaye, don a samu fa'idar da ake renonsu don shi a kai ga manufa, ya ma'ana kila koda don a samu kwai ne gare su ko don a samu nama. Kulawar ta zame abu ce wadda irin gaskiya ilimi a gare ta, ba wai haka ɗaya da aka ga daman yi ba. A cikin kulawar akwai dabaru uku da ake bi. Akwai na gargajiya wanda an ka saba da shi, ma'ana na sake ɗin nan, inda kawai ka mallaki kajin, ka ɗan musu ɗan wurin kwana, da gari ya waye sun fito. In kana da watsa musu ka watsa ka ba su, in baka da kuma su fita su je su zagaya, baka da control, baka da iyakance musu inda za su je.
Za su isa.
Su je in maraice suka dawo kuma ga wurin abin gansu nan. Wannan shine kiwon sake, kuma shi muka saba da yi a gargajiyance. Akwai wanda aka ɗan inganta daga haka, na wurin abin nan an keɓe shi ne, ba sake suke su dai inda suka dawo ba, amma dai kuma suna takaicin inda za su zo, misali ko da kamar da fili bayan gida ko dan wani gefen gona haka da aka shi gewaye. To a irin wangan shi kuma din an fi ba da kulawa da abinci fiye da wancan shi na farkon da ake yi. To gaskiya na uku na ƙarshe kuma shine na zamanin da ake yanzu, wanda ake kira kiwon tsare.
Kiwon tsare.
Eh, ma'ana suna ma cikin ɗaki ginanne musamman na zamani, an musu gina, tanajin abincinsu, ruwansu, kulawar magani, inda suka je da mi duka shina nan. To shi ma ɗin kuma ya karkasu kashi uku. Akwai wanda ake bisa fako haka, akwai wanda ake yi cikin keji, da kuma wanda ake ɗan sabawa tsakanin shi wancan da wancan ɗin. An dukan su ɗin ana yi ma kaji na masu ƙwai ko kuma na masu nama irin shi ɗin don a samu a fa'idanta. Kamar ka faɗa, a ciki fa'idar kiwo na da yawa: samar da aiki ga matasa, samar da arziki a ƙasa, ciyar da al'umma don samu ƙoshin lafiya, irin jaye matasa daga kan titi suna ta tunani da wasu harkokin shaye-shaye da masu haka nan. So duk shi na da cikin amfanin shi a cikin duniya. Sannan kamar na ce, kiwon fanni biyu ne. Akwai na za a yi na kaji don nama, wato broilers, akwai kuma na wanda aka yi ma kaji masu kwai don a samu kwai daga gare su ɗin. To kiwon kaji don nama shine ake kira na kiwon broilers, wanda kaji ne da bincike ya inganta, ba kuma wani abu ne aka yi na wasu allurori ko wasu magunguna don su zabura ba, a'a, bincike ne a zaɓo daga iri ana ingantawa, kamar yadda manomin abun nan kayan hatsi shi ma yake zaɓen iri tun abun haka nan ne aka yi, ba wasu magunguna ne ko me aka ƙara musu ba. Wannan ya kau daga zukatan mutane cewar wasu magunguna ne ko me ake yi. Gaskiya a zaɓi ne kawai ake, kamar da manoman hatsi ke zaɓen iri, su ma masu abun nan ɗinsu haka suke zazzaɓowa har a samu irin wani gari. So su ma akan yi kiwon su ne bisa, kamar yadda na ce, an fi ganin fa'idar kiwon su bisa abin da ake yi a zamanance na in suna tsare ɗin nan. Sannan kuma based on abin da ka sani na kwarewarka da iyawarka da ilimi da ake yi, shi ke dangantaka da alaka da irin nasarar da za a samu a cikin kiwon. So abin da ya kunsa shine a sai ingantaccen iri ko su nasu ɗin, tunda akwai su iri-iri, ka zaɓi wanda ya fi maka, wanda kasancewar ya fi, sannan ka mishi kulawa irin wanda ya kamata, tun daga ko samun mishi gida har abinci ka bashi shi yadda ya kamata, sanda ya kamata, ga wanda ya kamata a jaye, sanda ya kamata a yi kiwon lafiya, a kare su, a samu musu da mama in suna yan ƙanana, a buɗe musu gida idan suna manya sanda zafi ke damun su, da sauran kulawa irin haka nan, ruwa masu kyau a bayar da.